Akwai mai suna Abdurrahman Abubakar Abdurrahman, to shi ma mahaifinsa yana nemansa, yana jiransa a bayan filin nan ya je su haɗu da shi. To alhamdulillah, yanzu kam to an yi nisa cikin wa'azi, kamar yadda dare ma ya fara nisa. To, ni dai zan ce sai shugaban malamai na jiha, akaramakallahu, kai ne za ka gabatar da wa'azinka yanzu da amsa wasu tambayoyi da addu'a ta alkhairi ga mabukata. Amma albishir ɗin da na yi ɗazu har yanzu na sake dawo da shi. Alaramma Malam Tijjani Gashuwa shine zai taimaka wa malam da ayoyin Alkur'ani. Dattawa a goge ido, malamai bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد، فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل سوء ولله مثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicinmu, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙadarawarsa ne Muka zo muka haɗu a wannan gari na Potiskum a wannan maraice na yau Asabar, 4 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu a kalandar Musulunci, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 11, a watan 10 kenan ko, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2022. Ga mu Allah ya kawo mu a cikin faɗin wannan jiha ta Yobe, nesa da kusa mun halarta don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da headquarter ta take Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya asasa ta kuma ya jagorance ta har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Muna fata Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama, ya sa ya huta, tare da mahaifanmu da malumanmu da jagororinmu na addinin Musulunci da sauran 'yan uwanmu abokan aiki waɗanda suka riga mu cikin shugabanni da cikin maluma da cikin 'yan agaji. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Kun ga kwana-kwanan nan ma, ko mu ce yau sati 2 da ya wuce, mun yi rashin tsohon daraktanmu na jiha a majalisar agaji, wato Alhaji Nusa Abdullahi. Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya gafarta dukkan mamatanmu. Mu idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan haka, ya jama'ar musulmi, wa'azi ya ja, maluma sun karantar da mu, sun nuna mana aikin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna shine a karantar da al'ummar musulmi addinin Musulunci tsantsar yadda yake, kamar yadda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi, shine a bautawa Allah shi shi kaɗai, kada haɗa shi tare da kowa cikin bauta, a bauta masa da ikhlasi da kyautata niyya, domin Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Dukkan ayyuka da ake yi suna gudana ne akan niyyar da aka yi su, kuma kowane mutum yana samun sakamako ne na abin da ya yi niyya ya ƙudura a zuciyar shi. Ta yiwu wani ya zo ya ɗauki dukiya ya bayar don a yi aikin addini, wani ma ya ɗauki dukiya ya bayar don a yi aikin addini. To tana yiwuwa ɗayan Allah ya nufa don neman ladan lahira, ɗaya kuma ya zama duniya ya nufa don saboda neman goyon baya ko neman suna ko abin da ya kama da haka. To kaga Allah yana duba zuciyar wanda ya yi don shi, shi yake wa sakayya. Allah ka arzuta mu da yin aiki don kai. Sannan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tana ɗora mutane akan doron sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, karantarwarsa, domin aiki idan dai za a yi shi don a samu lada, to sai ya zamo an yi abin da Allah ya ce, kuma an yi kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Idan mutum bai yi haka ba, to ba zai samu ladan ba. Malam Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaid Alqirawani ya faɗa a cikin littafinsa na Risala, yana cewa, "La yakmalu qawlul imani illa bil amal, wala qawlun wa amalun illa bin niyya, wala qawlun wa amalun wa niyya illa bi muwafaqati sunna." Cewar na yi imani da baki baya cika sai in ka aikata, domin in ka faɗa da baki ba ka yi aiki ba, sunan ka zindiki. Ko ka yi imani da baki kuma ka faɗa kuma ka aikata, to ba zai yiwu ba sai ya zamo wato har zuciyarka haka ne. Idan mutum Ya faɗi kalmar imani, ya faɗi kalmar shahada, sannan ya yi aiki kamar misali sallah, sannan kuma ya zama hanniyarsa a zuciya ya yi wannan sallah ne don Allah, to sai fa in ya yi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya saba sai ya zama bid'a, wanda kuma duk yayi bid'a to aikinsa ɓaci yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Na hore ku ku bi sunnata, karantarwar da na yi muku, abin da na ce ku yi, ku yi, kuma ku bi sunnar sahabbaina, khalifofina shiryayyu, su ne Abubakar, Umar, Usmanu, Ali radiyallahu anhum ajma'ina. Abinda suka zo da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi abin da suka ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wanda duk ya kago wani aiki a cikin wannan al'amari na musulunci wanda baya cikinsa, Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, an maida masa kayansa, Allah baya so, ba zai biya ba. Ashe kenan aikin bid'a bata aiki yake yi. In aikin Allah za ka yi, to ka yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Yanzu misali, ai muna yin sallah ko? Kowace sallah tana da rako'inta, tana da lokutanta, wanda babu dama ka yi kafin lokacin a ce ta yi, kuma babu dama ka canza tsarin yadda aka ce ka yi ta, ta ce aka ce ka yi misali sallar asubahi ka ce za ka mai da ita raka'a huɗu, Allah zai ce baya so, don ba haka ya ce kai ba. To wanda kuma duk ya canza tsarin da Allah ya ce, to shikenan Allah baya so, saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku gabatar da wani aiki gabanin faɗin Allah da manzansa. Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba, to kar ku gabatar da wani aiki kafin su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, tunda Allah ya ce kar ku yi, to kada ku yi din. In kun yi fa ba ku ji tsoron shi ba. Inna Allah samiun alim, Allah yana jin duk abin da kuke faɗa kuma masani ne ga duk abin da kuka aikata. To kun ga yanzu cikin bid'o'i da ake yi, wanda masu yin sun zamo abin tausayi ta wani gefe, sun zamo wato abin wawantarwa ta wani gefe. Yanzu ku duba ga yadda aka ɗauki bid'ar maulidi ana yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da maulidi ba. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su koyar da maulidi ba. Wani ne kawai ya ga ya kamata a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga waɗanda suke bin addinin nasaranci kamar kiristoci kenan, suna girmama Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Duk lokacin da suke cewa lokacin aihuwarsa ne, sai su zo su yi taro da sunan Kirsimes. Suka ce to ai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wuce darajar Annabi Isa, don haka Annabi ma a zo a yi masa wannan. Wannan zai zama addini? Ba zai zama addini ba. Don haka suka fara da nufin kawo daraja ta matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To suna yi kasancewar bid'a ce, kamar yadda Malam Ibrahim Mai Gana ya faɗa, hujjar da take nuna cewar maulidi dai ba addini ba ne ba, don babu wasu dokoki na ga abin da za a yi ya ɓaci, babu wasu sharuɗa na cewar sai an cika kaza sannan aka yi maulidi, babu wata ƙa'ida na cewar in an ɓaci ga yadda za a yi a gyara shi, ba shi da farillai, ba shi da sunnoni, ba shi da mustahabai, ba shi da makaruhai. Haka nan shi kawai dama in kana jin ƙage faɗi a cikin bid'a ma babu kamar ta maulidi. Shi yasa za ka ga abin da aka yi a garinku To in ka ji na wani garin shi kuma ya sha bamban. Kun ga sallah lokacin idi ai tana da rana, lokacin sallar tarawihi tana da lokaci, amma shi maulidi da zarar an ce an fara yinsa to shikenan ba shi da rana, ba shi da lokaci, kowa sai ya ƙago nashi. Musamman a bana na ji kuma na ga waɗansu abubuwa da sun ba ni tausayi. Me na gani? Wato yara ne, ban san abin da aka yi a nan ba, amma za a ga mutane gungu-gungu da ka gansu ka ga jahilai, ba malamai a ciki, kaf cikin malaman sun zame. Sannan kuma duk wani dattijo ko da ba malamin ba baya ciki. Ina ganin tawaga ɗaya ce na ga waɗansu tsofaffi har da tsofaffin mata, waɗansu har da 'yan ƙwallon manzan Allah suna nan da kayansu na bol da fifitan suna ta bubbugawa. Waɗansu sun yi shigar mahaukata, wai mahaukatan manzan Allah. Waɗansu aka zo da abin giya, wai 'yan giyan manzan Allah, ka je ɗan giyan manzan Allah. Waɗansu sun zo aka ce abin nan menene ‘yan daudu, har da ‘yan daudin manzan Allah. Mata kuma suna nan balagaggun ‘yan mata da balagaggun samari, har da ‘yan ƙwaya sun yi wannan kitsan shaiɗan ɗin, askin shaiɗan, gashinsu a mummurɗe a mummurɗe a mummurɗe, su irin madaban mali iri daban-daban da shiga ta ‘yan iska. Wai manzon Allah ake yi wa wannan izgili, wai kuma wannan addini ne. Kuma in ka dube su dukkansu kowa kiransu kansa yake musulmi, kuma aiki ne da zai kai wuta. Don Allah ba za ka ci tausayin mai wannan ba? Allah ka keɓo bayi, Allah ka keɓo bayi. Ban taɓa ganin addinin musulunci amma a ce malamai ba su za su jagoranta ba. Akwai wani malami na ɗan ɗariƙa sai ya ce su wannan abin da ake yi ya wuce saninsu, su kan ba sa goyon bayan haka. Sai a zo ana kalmomi miyagu, za ka ga wani ya zo kamar mahaukaci, ya ɗebo hotuna rakatan ya sa. Sai su mabiyan sai suka gane cewar ai shugabanninsu ƙarya suke musu, su ma sai su zo su ƙago nasu sai su sa. Wannan ya ce ai ya ga Inyasi a jikin bango, wannan a ce an gan shi a kan bishiya, wannan a ce an gan shi a can, gida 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 ana zuwa ana ba su kuɗi, wai ana ganin manzon, wai ana nuna manzon Allah, ko kuma a ce an ga Inyasi dan ƙarya. Wallahi wa'annan aƙidu miyagu da ake yaɗawa ba ƙaramar halaka ba ce, ba ƙaramar fitina ba ce ba. Muna roƙon Allah ya dawo da hankalin bayinsa su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen yin aiki da karantarwar da yi, su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen koyi da sahabbansa da suka zauna tare da su, domin sahabbai ba su tara maza da mata ana cuɗanya irin wannan ba. Wai a ɗauko ganga, gangar ma badujala ko kuma da fiyano, wai shine kiɗan manzon Allah. Allah ya sauƙe, Allah ya kiyaye. Ana ce mun lokaci, a dama lokacin takaitacce ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki abinda muka faɗa daidai muwafaƙa ce daga Allah, Allah ba mu ladan, kuskure kuma wannan gajiyawa ce daga gare muna nan biya Allah ya fi muna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.